بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwa musulmi, insha Allah a yau za mu gabatar da takaitacciyar muhadara akan abin da ake kira asbabu inhirafi shabab ko kuma inhirafu shabab al-asbab wal hulul, wato taɓarɓarewar halayen matasa, me yake jawo shi ko mai maganinsa. Domin abin da ya sa irin wannan magana take da muhimmanci a tsakaninmu, wato shine kamar yadda ake cewa yara manyan gobe, matasa su ne ƙashin bayar al'umma. Idan suka samu rayuwa ingantacciya, to al'umma tana cikin wato hayyacinta kenan. Idan kuwa suka samu rayuwa gurɓatacciya, to al'umma ta lalace, sai dai a mata kabara guda huɗu domin ta mutu. Babu wani society da zai tabbata ya zama ya yi ƙarfi sai da wato gwarazan matasa wanda za su ringa ƙoƙari suna ayyuka daban-daban na rayuwa. Domin matasa suna da ƙwaƙa, suna da energy wanda wasunsu ba su da shi. Matasa suna da energy, suna da ƙarfi, suna da karsashi wanda waɗansu su ba su da shi. Saboda haka su ne ƙashin baya na kowace al'umma, sannan kuma su ne suke janyowa al'umma ta sama, ta samu matsayi, wato ta samu matsayi kuma ta samu ɗaukaka. Su matasa su ne wato ƙarfi na al'umma, don suna da ƙarfi za su iya yin abubuwa da yawa da sakamakon ƙarfin da Allah ya ba su ba tare da ƙaƙƙautawa ba, saboda su amfani da al'umma, saboda irin wato abin da Allah ya sa musu na ƙarfi. Shi yasa a cikin sahihin hadisi abubuwan da Annabi faɗa sallallahu alaihi wasallam za a tambayi mutum a game da su. Kowane mutum sai an tambaye shi. A cikin ma'ana hadisin, la tazulu qadama ibn adam hatta yus'al an arba' an umrihi fima afna, an shabab wa an shababihi fima abla, wa an ilmihi madha amil bih, wa an malihi min ayna iktasab wa fima anfaq, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan nan guda huɗu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mutum da kafarsa za ta gushe sai Allah ya tambaye shi a kansu. Kowane mutum ya je gaban Allah sai Allah ya mata wannan tambayar ran alkiyama. Tambayoyi guda huɗu, wato su ne ginshiƙan tambayoyi da za a mutane bayan tambayar kabari idan mutum ya mutu. Wato shine rayuwar mutum gaba ɗaya a mai tafiyar da ita, sai Allah ya tambaye mutum. Kun ga a cikin ba kowa ne yake lissafawa ba, ya ga cewa yau mai na yi, gobe mai na yi, yau mai jiya mai na yi, yau mai na yi, me ban yi ba, ya abubuwan da na yi na wato saba wa Allah ko cin zarafin mutane can, idan na saba wa Allah na tuba, su kuma mutane na nemi yafiyar su. Ba kowa ne yake wannan tunanin ba. Wasu kawai suna ganin kamar sai abin da suka ga damar yi. Kowane irin samfuri na rayuwa za ka gani, ko cikin talakawan ne, ko cikin masu kuɗi, ko cikin masu mulki, ko cikin masu ilimi, wasu suna ganin haka. Duk abin da mutum ya ga dama sai ya ba komai. Ko kuma akwai abubuwa na saɓo waɗanda aka saba da su, ana ganin ba komai, an riga an saba da su, sabo ne kuma amma an saba da shi. Shi kuma sabo da aka saba da shi ya fi kowanne hadari, domin gara sabon da mutum daga yayi dama ya san sabo ne, zai istighfari. Amma akwai nau'i nau'i na sabo da yawa da ba zancensa muke ba, da aka saba da su. Shi ne Allah yake cewa ahsahu Allah wa nasu. Allah ya ajiye wannan abin nan abubuwan da mutane suka yi na rayuwarsu na sabo da na alheri. Allah ya rubuta ya ajiye, amma su sun manta, mutane sun manta, Allah ko baya mantuwa. Saboda haka idan mutum ya zama daga cikin waɗannan, babu shakka akwai tawaya. Sai mutum ya yi ta roƙon Allah, Allah ya fidda shi daga cikin irin wannan samfuri na mutane wanda za su dinga saba Allah ba su samu ba. Saboda haka sai ce rayuwar mutum gaba ɗaya Allah zai tambaye shi akan ta, rayuwar duka, tun daga lokacin da mutum ya balaga har lokacin da mutum ya mutu, ko kuma lokacin da mutum tsufa ya kama shi aka ɗauke masa abubuwa da yawa na shari'a. Sannan sai ce samartakarsa a mai tafiyar da ita. To kun ga wasu daga cikin mutane suna yawan yin tambaya, suna tambayar malamai, da aka ce rayuwa ko aka ce samartaka daban, ita ma a cikin rayuwa take ai. To sai malamai su ce ai abin da ya sa aka keɓe ta ta zama wato ɓangare na biyu, saboda ita samartaka ko kuma zamantowar mutum matashi wato shi ne ƙarfi ne a tsakanin rauni biyu. Idan mutum ya zama matashi yana da ƙarfi tsakanin rauni biyu, tsakanin raunin yarinta da raunin tsufa. Idan mutum yana yaro yana da rauni mai yawa ƙwarai tun daga hankalinsa har jikinsa. Amma mutum daga ya zama saurayi ya zama matashi sai kaga ya shiga cikin ƙarfinsa, balle ma har in ya kai shekara 40. To idan kuma mutum ya tsufa shikenan sai a ringa rage shi. Mun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisi, shekarun wannan al'umma 60 ne ko 70, kaɗan daga cikin mutane za su ƙetare wannan shekarun. To shi kaga duk mutum da ya shekara 60 ya kamata ya san cewa ya shiga taitayensa fiye da da, ya ta shiga taitayensa fiye da da, ya ringa ƙara kiyayewa, ya ringa ƙara kiyaye rayuwa gaba ɗayanta, don koyaushe mutum zai iya tafiya, ba sai an sanar da shi ba, ba a sanar da mutum ma zai mutu. Rashin lafiya komai tsananinta ba ita ce sababin mutuwa ba, ba ita ce ke za ta sa mutum ya mutu ba, tana daga cikin sababai, amma sai mutum ya ci rashin lafiya shekarar da yawa, shekaru da yawa a asibiti ko a gida, a yi ta ɗawainiya da shi sannan kuma ya mutu. So da haka na biyu kenan. Na uku shine ilimin da mutum ya yi, da ya ji karatun da mutum ya yi, to ya yi da shi, ya ba Allah sau da kafa gurin umarni da gurin haramun, ko kuma ya yi abin da ya ga dama ne, ya zaɓa ya darje abin da yake so, abin da ya dace da son zuciyarsa ya yi, abin da kuma ya saba son zuciyarsa ya bari, ba ruwansa da shi, ya yi wannan. Abu na huɗu shine dukiyar da mutum ya mallaka a rayuwarsa, ya taɓa mallaka, a ina ya samu, me yayi da ita. Kun ga wannan suna tambayoyi guda huɗu za a mutane. To shi yasa wato ina akwai mahimmanci a ringa kula da matasa, domin su ne manyan gobe. Idan manya suna nan nagari, to sai a samu matasa nagari. Su ma matasan sun girma sai su kyankyashe matasa nagari, har dai a koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. So da haka wannan abin da nake so na faɗa yana da yawa, to amma dai za mu yi shi ne insha Allah gurgurdan abin da lokaci zai bamu. Me ya mafhum inhirafi shabab? Mafhum inhirafi shabab, wato me ma ake nufi da tasgarewar matasa ko kuma lalacewarsu? Me ake nufi da wannan? Idan aka ce matasa sun lalace, sun tasgare, sun kauce wa hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, babu shakka a taƙaice shine abin da ake nufi. Shi lalacewa ko kuma kaucewa shine mutum ya karkata ko ya fita daga kan hanya ingantacciya, ko dai mutum ya dan kaucewa hanya ingantacciya ko ya kauce mata gaba ɗaya. Kun ga wannan tashi lalacewa. Da kuma duk wani abu mai kyau na al'adun da iyaye da kakanni suka bari, al'adu masu kyau sai ga mutum ya bari. Domin Allah subhanahu ta'ala idan ya umarni akan abubuwa na shari'a, na wajibai ko na haramun, ana yin la'akari da al'adun mutane. Idan har Allah ya umarni da irin wannan, to ana yin la'akari da al'adun mutane, wato Idan har Allah ya umarni bai fayyace ya za a yi ba, to sai kowace al'ada ta ɗauki ta yi gaban kanta. To shi yasa kun ga asalin addini baya halatta mutum ya fuskanci wani abu da Allah gurin bauta sai abin da Allah ya ce sai abin da Annabi ya kawo sallallahu alaihi wasallam. Yawa asalin ibada kuma asalin al'ada kuma ya halatta mutum ya du abin da yake na cikin al'adunsa da al'amuran da suke ake koya a gurin mata a gurin wato magabata, sai abin da aka zo aka ce haramun ne. Kun ga asalin addini hani ne sai an ce ka yi. Asalin al'ada wato sakewa ne, kai ta yin abu duk yanda kuke cin abinci ko tafiya ko gaisuwa ko neman kuɗi ko neman abinci ko menene, ku yi ta yi sai lokacin da ka ga wani abu ya ci karo da shari'a Allah, to nan kuma baya halatta kai. Kun ga wannan abu ne wanda idan mutane suka sani a cikin sauƙi, to sai rayuwa ta sauƙi. Na'am. To idan muka ce ga abin da ake nufi da lalacewa matasa ko kaucewarsu da kan hanyar Allah subhanahu wa ta'ala da kan hanyar al'adu masu kyau, to waɗanne abubuwa ne suke janyowa? Me ya sababin lalacewar mutane matasa? Yani akwai sababai, dole komai baya faruwa sai da sababi. Duk abin da ga an yi akwai sababi. So da haka akwai sababai da yawa. Na'am. So da haka za mu faɗi abin da ya zo mana a rai, abin da Allah ya hore mana na sani akan wannan al'amarin. To na farko shine alfaqr, wato talauci. Kun ga talauci yana sa mutane su lalace, yana sa matasa su lalace. Wato matsala ce take kawo rashin kwanciyar hankali ma a cikin societies, a cikin al'umma ko unguwanni ko ƙauyuka ko garuruka. Idan dai akwai rashin nutsuwa, idan dai akwai tattalin arziki wanda yake ma gurɓatacce mara kyau, wanda baya la'akari da mutane, to babu shakka wannan yana kawo jama'a su lalace, har ma manyan, ba sai yara ba. To idan dai aka samu abin da aka kira social justice, wato a tsara adalci tsakanin mutane ta gurin yanda hukuma za ta buɗe hanyoyin samu, a buɗe hanyoyin da za a ɗauki ma'aikata, a buɗe kasuwanci daban-daban masu kyau, a yi amfani da masu ilimi ta ɓangaren tattalin arziki, a ce ga yanda ake yi, ga yanda ake yi, ta yanda ba za a ringa samun hauhawar farashi ba haka kawai, ko kuma kuɗin mutane ya ringa lalacewa haka kawai a zuwa ɓata muku kuɗin ku. Kuɗin ku yana nan, yana iya yana kaza, idan mutum ya samu kaza zai iya siyan kaza. To yau ya zama cewa sai ka samu wannan riɓanye biyu ko uku sannan zaka iya san abin da kake siya jiya ko shekaran jiya ko kuma watan da ya wuce. To kun ga wannan duka ina janyowa. Ko kuma a ce a cikin wato al'umma, a ce mutane, mutum zai zo a ɗauke shi aiki na wato wanda za a ringa biyansa duk wata, abin da ake cewa salary ko albashi, amma ana ba shi kuɗin kwana 3. Mutum zai aiki kwana 30 amma kuɗin kwana 3 za a ba shi. Kun ga mafi yawan albashi a nan ƙasar haka yake, 99.9% na albashin Najeriya haka yake. Za a baka kuɗin kwana 3 kuma za ka yi aiki kwana 30. To ya za ka yi? Kun ga wasa kenan ake kenan, har yanzu ba a shirya ma a rayuwa. Wallahi alazim. Yani yanzu wani albashin da za a baka ba zai ma sa ba zai ishe ka kuɗin mota ba inda zaka je ka dawo daga gidanka zuwa gurin aiki kuma dawowa. To kaga ana ta wasa kenan da rayuwa. Ina abinci, ina kuɗin haya in haya kake, ina kuɗin wuta, ina kuɗin ruwa, ina makaranta yaranka, ina wa ina wa, duk babu. Ina abin da zaka yi sadaka, me za mu ci, me za mu sha, me za mu ba almajiri? Shikenan komai naka baka da komai fa kenan. Shi zaka kowa ya haukace ya firgice, ana ta fafutuka, an manta ma da yaran. Yara su abin da suke so, sai ga ana ta lalacewa. Lokacin da kuma wasu za a ba su albashin na albazaranci wanda duka ba daidai ba ne. So da haka wannan suna daga cikin abubuwan da suke kawo lalacewar yara, wato talauci. Sai ya zama cewa daga cikin abin da yake kawo wannan, sai ga idan talauci yayi yawa sai iyaye su ringa rabuwa da yayansu, sai mutum ya yi kwana da kwanaki ba a gashi a gidansu kuma ba a damuwa, ko wata ma da watanni, ko shekara da shekaru. Ko kuma shi uban kullum yana can yana tafiya, ya buga can ya buga can, yaran suna gida da uwarsu, suna nan suna irin rayuwar da ta zo musu kawai sai da ta yiwu. Shi na can wani yana nema dan abin da ya samu ko da kyar, wataƙila wani gun ma ya je makale da kyar, shi da kansa ma ke cin abinci balle ya aiko musu. To babu shakka wannan yana janyowa ba zai yi iyaye su yi wa 'ya'yansu tarbiyya ba saboda talauci. Saboda haka iyaye ma hankali sai na kan abinci, to za a zancen tarbiyya, hankali akan yanzu za a abinci ko gurin matsuguni yadda za a zauna, to wannan yana janyowa. Abu na gaba daga cikin dalilan da suke janyowa matasa su lalace, su kangare, su fanɗare, shine za'aful wazi' dini, wato raunin kula da addini. Raunin mutum yana jin addinin Allah a cikin jininsa da tsokarsa, to wannan ma yana sa a lalace. Domin idan aka tarbiyyantar da matasa akan wato su yi ƙoƙari su yi wa kansa ado da neman ilimi, su yi wa kansa ado da duk waɗanda suke nisa ke da neman ilimi, babu shakka sai ga cewa ba sa iya yin abin da ya dace, ba sa sanin abin da Allah ya ce, qala Allah, qala Rasul, qala sahaba, sun yi nisa da wannan ɓangare na karatu. To sai ga cewa babu shakka irin wannan sai ga an samu wato tabarbarewa da lalacewa saboda ba sa riko da addini. Domin idan addinin Allah shine abin da yake janyowa mutum ya samu buwaya, mutum ya samu izza, mutum ya samu ƙarfi, mutum ya shiga cikin halaye nagari da al'adu masu kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah da ya sifanta halayensa sai ce wa innaka la'ala khuluqin azim, hakika kana kan halaye manya, sallallahu alaihi wasallam. Kun ga annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ke shi halaye nagari. Idan an karanta tarihinsa a tarihinsa da yanda yake wa sahabbai, da yanda yake tsakaninsa da matansa, da yanda yake tsakaninsa da kowa da kowa, yanda yake wato kyautatawa da yin abubuwa masu sauƙi da sauƙaƙa rayuwa, babu wani wanda ya taɓa zama a doron ƙasa yake da irin wannan kamar sa. To saboda haka kun ga idan mutum bai sani ba, ya za a yi kuma ta ya za a yi kai aiki da abin da ba sani ba? Dole sai mutum ya riga ya sani. Abu na gaba shine alfaragh. Alfaragh wato shine kamar ka ce yalwan lokaci. Mutum yana da lokaci tulus a gabansa ko baya komai. A bai yara ba sa zuwa makaranta misali, ko ba sa sana'a, ko ba sa wani abin da ya dace. Kun ga shikenan mutum kullum yana zama zai zama abokin shaidan ne. Idan mutum ba shi da aikin yi sai zama kullum abokin shaidan da ta tunani ya shiga nan ya fita nan, to wannan zai janyo masa duk abin da ya same shi wannan ko sai ga cewa ba abin mamaki ba ne. Idan urifa sabab batal ajab. Idan aka san dalilin da ya janyo abu sai ga an daina mamaki. Baya ci da aikin kuma baya karatu, baya wani abu, baya wani babban abin da zai ɗauke masa hankali na rayuwa mai kyau. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sahihi yake cewa ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Na'am, akwai ni'imomi guda biyu mutane da yawa ba sa cin moriyarsu, ba sa ribatar su. Ni'imomi ne waɗanda Allah ya mutane. Kun ga dai Allah ya harce ya mana ni'ima, ya ba mu ni'imomi masu yawa, har ma Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku ƙirga, za ku kididdiga ni'imomin da Allah ya muku, ba za ku iyakance su ba, za ku iyakance su ba. Sannan da yawa, bila adad, ba su da adadi. To sai ga cewa ni'imomin nan guda biyu da Allah ya yi mana guda biyu aka faɗa, mutane da yawa ba sa ribata su. Shine mai lafiya da yalwar lokaci. Mutum yana da lafiya, lafiya garau, sai ga cewa kuma yana nan baya haƙilo gurin yin kirki, gurin alheri, gurin neman na kansa misali, ko gurin sallah akan lokaci, ya taho masallaci, ya yi rawatib, ya yi kaza kaza, da lafiyarsa kalau da hankalinsa a fayyace, ya faɗi gaskiya, ya ƙi bin haka ƙarya, da shauransu, ya taimaka wannan, ya taimaka wannan. Ina da lafiyarsa sai dai kawai wataƙila ko ya ta bacci, ko ya ta zaman banza, ko ya ta latsa waya, ko ya ta danna waya, shikenan social media, ya shiga nan ya fita nan. Kana mutuwa ko sai ga mala'iku a gabanka, ba abin da za ka gani sai mala'iku a gaban, ba inda za ka yi, sai tambayoyin da Allah ya shirya za a yi. So da haka tun ga lafiya kenan, da kuma yalwar lokaci. Mutum yana da lokaci ba shi da aikin yi, shikenan sai ya nan ya nan, sai mutum ya kiɗime. To wannan suna kiɗimar da mutum. Yanda talauci ke sa mutum ya kiɗime, dukiya ma mai yawa tana sa mutane su kiɗime ƙwarai da gaske. Duk ɗaya ne, duk abin da ya yawa sai to sai ya zama cewa ina kawo mutum cikas a rayuwarsa. Abu na gaba da yake kawo fanɗarewar matasa shine fasadu bi'atul insan. Ya zama cewa mutum yana zaune a gurin da wato akwai fasadi, akwai lalace, akwai saban Allah a gurin. Shine ake cewa environment, bi'a yani environment.
Ko ƙauye ne, ko a gari ne, ko a unguwa ne, ko a ƙasa ne. Dan za ka ga wani gurin idan ka je ƙasa gaba ɗaya za ga al'adunsu ɗaya, wanda ke yawo a ƙasashen duniya ya sani. Yawa, kowa wanda ma ba su je ba suna da ƴan masaniya akan irin wannan al'amarin. Yanzu wata ƙasa idan ka je, duk inda zaka buga a cikin wannan ƙasar, ko ƙauye ko birni, za ka duk al'adun iri ɗaya ne. Saboda an tsaya kyan, manya sun tsaya da hankalinsu, sun jajirce a gurin tabbatar da yadda za a ci moriyar rayuwa mai kyau a duniya kuma a samu a lahira idan musulmi ne. Idan arna ne kuma su ci moriyar su duniya, abin da kawai suke so kenan. Za ka komai an tsara shi tsaf, ba wani tasgaro a cikin rayuwa. Daga mutum ya kawo cikas kawai za a cafke shi, za a wuce da shi shikenan, saboda ba zai bata jama'a yadda suke rayuwa ba. Wani gurin kuma idan ka je sai ga kowane gari tunaninsa daban, kowane gari tsarinsa daban. Mutane ga shekaru, ga ilimi, ga gani, ga wane, wataƙila ga imani, amma ba su da wato wayo, ba su da ƙwarewa ta tsara rayuwa yadda kowa zai rayu ta yadda ya dace, kowa ya rayu akan yin abin da ake so, kowane mutum ya sauke nauyinsa da Allah ya ɗora masa, inda kowane mutum Allah ya ɗora masa nauyi a cikinmu. To saboda haka kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullah bin Umar bin Khattab radiyallahu anhuma, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkanin ku makiyaya ne, ko kowa sai an tambaye shi akan kiwonsa. Ma'ana kowane mutum a duniya Allah ya ɗora masa nauyi na musamman, so kuma kowa sai Allah ya tambaye shi, kowa sai Allah ya tambaye shi. Mutum daga ya je lahira za a tambaye shi me kai, me kai, me kai, me ba kai ba. To saboda haka ita bi'a wato environment yana da tasiri mai ƙarfi a gurin rayuwar mutane. Yes. Wani sa'in kuma za ka ga cewa mutum yana irin wannan gurin amma wato yana iya ƙoƙarinsa. Don ita bi'a wato environment za ka cewa kamar mudubi ne na mutane, wato kamar shine in'ikas, wato shi ke haifa, kamar abin da ya haifi mutane ne. Yanda gurin ki haka zaka kowa ya zama. Kwarai da gaske, yanda ake zance misali, yanda ake lalama, yanda ake magana a hankali, ko yanda ake kirki, wani gun ko yanda ake ta magana da ƙarfi, a ta rashin kirki, a ta rashin kyautawa, za ga mutane haka suke. Idan ya zama environment haka, za ka kowa ma ya zo haka yake. Shine sai a ce wai idan ka je gari ya ga mutane sa da jela ka daura tsumma, kaga wannan ai shakkiyanci ne. Yani duk abin da ake kawai ka bi abi ya riba sha kiɗa. Dan me za ka daura tsumma? Ai in jelan nan mai kyau ce shikenan, amma mara kyau ce sai ka musu wa'azi, in ba za ka iya sai gudu ka bar gurin, domin kada abin ya shafe ka. Kuma Allah ba zai, Allah yana la'akari da abin da ka sani na wayo da hankali da ya maka da kuma wahayi da ya saukar, da wannan Allah zai tabbaye ka alkiyama. To shi yasa duk sanda environment wato unguwannin da jama'a suke zaune ko garruka ko ƙauyuka yake mai kyau, sai ga kowa mai kyau. Idan ba shi da kyau sai ga kowa ba shi da kyau. Idan mutum ya rayu a cikin a garruka ko wuraren da suke ƙoƙarin ƙarfafa saɓawa Allah da kaucewa, ko suke gyara hanyoyin saɓawa Allah, to sai ga mutum ya zama wannan. Sai dai kawai za ka ga cewa musulmi na gari, mutane na ƙwarai suna iya ƙoƙarin su su kauce irin wannan abubuwan, kuma akwai wahala ƙwarai da gaske. Domin akwai wuraren da da yawa ba za ka iya tarbiyyantar da matanka ba da yayanka, sun fi ƙarfinka, saboda wato hukuncin gurin baya tare da kai. Daga ɗanka ya kai ƙararka shikenan sai a hukunta ka, daga matarka ta ƙararka sai a hukunta ka, baka da ƴancin ka tarbiyyantar da su sam sam sam. Amma kuma da akwai mutane jahilai wanda suke gal hangogi, sai aka ce a ƙasar yanci, ana tunanin America ko Turai ce ƙasar yanci, ƙasar da a ɗakin ka baka da yanci, to ce ƙasar yanci. Na rasa mutane abin da ya dame su. Baka sake wa ɗanka magana ɗan shekara 4 wanda ya fara magana, yanzu nan zai kira ɗan sanda wuce da kai ko matarka, a ta ce ƙasar yanci. So da haka mutane ya kamata su ga taitayin su. So da haka mutumin da yake rayuwa a cikin a wuraren da suke marasa kyau, to dole akwai wani sofa ne na lalacewa da zai same shi, ko ya ƙi ko ya so. Haka ma mutum da yake rayuwa a gurare masu nagarta, komai rashin kyansa, komai rashin kyan halayensa, sai ya wato sai ya samu nagarta. Za ga arna da suke cikin musulmi ko ina ka je a duniya, sai ga cewa suna tasiri sosai kuwa na musulunci, ko sun ki ko sun, duk da kyamata su da musulunci, ba sa san kaza, ba sa san kaza, amma dole ne abubuwa da yawa sun shafe su, kuma suna jin daɗi, don shi musulunci daɗi ne. Kaga musulmin da ke cikin arna shi ma ya samu abubuwa na arna sofa ne, ko baya jin daɗi, don kafirci da sabon Allah wahala ne. To amma kun ga ƴan uwa, saboda mutane Allah ya halicce mu daban-daban, kowa da asalinsa daban-daban. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sahihi hadisin Abu Huraira wanda ke cikin Bukhari yake cewa annasu ma'adin Kama'adin adh-dhahabi wal fidda, khiyaruhum fil jahiliyya khiyaruhum fil islam idha faqahu, wal arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa minha i'talaf wama tanakara minha ikhtalaf, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace mutane ma'adanai ne, ma'ana suna da asali, da kowa daga asalinsa da yake fitowa. Babu wanda yake fitowa ba asali. Kowane mutum yana da asali. Inda aka haife ka da iyayen babar mutum da kakanninta da kakanninta da sauran tsatso, to wannan su ne asalin mutum. Ya danganta da irin kyautatar asalinka, wani jinin mai kyau na jinin mara kyau ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana magana akan, ya mana gargaɗi a gurin aure, mutum zai aure yayi ƙoƙari ya samu mace ta gari wacce take da addini kuma da halaye na gari. Kamar yadda shi kuma namijin da zai zo aure yarka ko kanwa ko ce take ƙarshen ka, sai ka yarda da addininsa da halayensa na gari. Saboda haka to irin wannan shine yake sawa mutane suna shiga cikin alheri ko kuma su taɓarɓare. To sai zama cewa asalin mutane shi yake tafiyar da rayuwarsu. Mutane kaman wato ma'adanai ne, yanda ma'adanan zinare da azurfa yake. Kun ga zinare da azurfa da sauran abubuwa na arzikin ƙasa, a ƙarƙashin ƙasa ake tono su. Za a tono a gyara, a gyara gwal, a yi wa ya zama kuɗi masu yawa. Na'am. To ta yadda za ka ga cewa irin waɗannan arzikin kaman gwal da zinare da Annabi ba da misali da su, sai ga an cika hannun mutum haka. Yanzu aka cika hannun mutum haka da gwal, sai baka miliyoyin kuɗi a kuɗin Najeriya, miliyan 3, miliyan, ya danganta. Wanda suke sai da gwal sun sani. Amma katako idan aka cika masallacin da shi gaba ɗaya sai ga wace 66,000 cikin masallaci. Baƙin ƙarfe cikin masallacin da sai ga shi sai ce maka 301,000, bai da kima. Amma zinare cikin hannu kawai sai ce miliyan 6, miliyan kaza. In ga daban-daban ne. Shi yasa idan kana mu'amala da mutane ka ringa sauwaƙa rayuwarka, kada ka yi hawan jini. Wani akwai bambancin ilimi, akwai bambancin environment, akwai bambancin tarbiyya, akwai bambancin shekaru, ka girma wani, da bambancin wancan da yawa na rayuwa, akwai bambancin asali, wani ka fi shi asali, wani ya fi ka asali, haka rayuwar take. To ba cewa aka Annabi sallam ya hana kuma a ringa zagin mutane akan asalin su mara kyau, wannan ba shi da kyau, an gane ko? Ba cewa aka yi a raina mutane ba ko a zage su. Shi wanda yake da asalin mara kyau, idan Allah ya taimake shi ina guri na gari, sai ga ya gyara imaninsa kuma shi sai shiga aljanna. Na wanda kuma ke da asali mai kyau sai ya fandare, da ana samu, amma abu ne mai wahala, an gane ko? So da haka asalin mutane yana tafiyar da rayuwarsu ne, shine yake jin ragamar rayuwarsu. Wani kimarsa ta ƙarfe ce wallahi, wani kimarsa ta katako ce, wani kimarsa kuma ta zinara ce ko azurfa. Saboda haka kowa daban-daban yake. To abin da ake so kowa kawai ya ƙoƙari ya gyara imaninsa, su imani, kuma ya gyara ayyukansa na gari, ya ringa bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Domin na'am, na gaba, abu na gaba da yake janyo wato lalacewar matasa, asdiqa'us su, abokai marasa nagarta, abokan banza, abokai miyagun abokai. Sai su sa ko a makaranta ne, yaro ina makaranta, ko a sakandare ko a jami'a, da yawa da yan firamare za ka cewa waɗannan ba su da wayo sosai da su irin wannan. Galibi da wahala ka samu wannan a firamare, amma daga an je sakandare ana iya samun abokan da za su janyo cikas a rayuwar yara, ko balle balle kuma jami'a, balle balle university. Saboda haka a wuraren kuma sana'a shi ma, ko wuraren tafiye-tafiye, idan ka je ka saba da wani ko a kai ko koma wani garin misali, ga sanan abubuwa da yawa. To shi sa duk inda zaka je ka yi ƙoƙari ka sami wato mutanen za ka yi mu'amala da su na gari ne. Domin a cikin hadisi sahihi a cikin Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma'ana hadisin almaru ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mutum yana nan akan addinin masoyinsa, abokinsa na gari wanda suke tare da shi ko da yaushe. Yasa kowane mutum ya kiyaye waye zai abota da shi, ba ko ake abota da shi ba. Yawa misali yanzu akwai wani wanda zaka iya amfanarsa ko a makaranta ne ko a gurin sana'a, zai iya koya maka wani abu, amma sai ka kiyaye shi. In kuma har akwai mutum na gari wanda zaka koya, to kaka je gurinsa ka koya, sai ka rabu da shi, domin dan kai ya baka tasiri. Na'am. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga misali akan irin wannan, sai ce ma'ana hadisin kwatankwacin aboki salihi da aboki talihi. Talihi shine wanda ke ba nagari ba, mugun aboki, kamar mutum da yake sayar da turare ne.
Kaga wanda ke sai turare, ko dai ya baka kyauta, idan san ma kullum muna ganin masu turare suna yawo, ko kuma mun san wannan a ƙasashen mu. Idan sa ma kawai ka ji kanshi ko ya wuce, kuma ko kallon ka ba zai, in baka saya ba zai dawo ba. Zaka sai ina far'a. Na'am. Ko ya baka kyauta, ko kuma saboda ka dan zauna, ya dan zauna a gurin ku, wataƙila ya zauna dan ya ci abinci ko ya zo masallaci ya sallah da kayan turaren sa, sai ka ko ina yana kanshi, ko yana kanshi. Ko dai ya baka kyauta, ko kai kanshi saboda kana zama da shi, ko kuma ka siya. Kaga shine amfanin wato zama da mutum nagari. Ya ba da misali ne ga mutumin kirki. Kaga mutumin kirki, ko dai ka koyi nagarta a gunsa ta ƙari, ko kuma ko da ba koya ba ya zama cewa baka lalace ba, ka ringa jin daɗi da annashawa da walwala a cikin zuciyarka. Shi kuma aboki mummuna a cikin wannan hadisi da annabi ya kawo misali sallallahu alaihi wasallam, kwatankwacinsa kamar mai ziga-zigi ne a makera, wanda ke ziga-zigin abin da yake hura wuta a makera, ko dai ya kona maka riga ko ya sa maka wari a cikin kayanka da jikinka. Kun ga haka abokin mummuna yake. To dan mai mutum zai je ya ba abin da yake mara kyau? Du mai hankali ya fi son abu mai kyau. Babu wani mai hankali da yake son abu mara kyau. Shi wannan kaga aboki mummuna wanda ke annabi masa ba da misali sallallahu alaihi wasallam da mai ziga zigi, ko dai ya kona ma kayanka, zai iya kona maka in tsallo garoshin wuta ko ta kil wuta ya ta kona maka riga, ko kuma ka ji duka jikinka ya ɗume da hamami, ka je cikin jama'a ana toshe hanci, kana mamakin mai janyo, don kai ka riga ka ɗan saba da abin, ba ka ji kamar da jama'a suke ji. Na'am. Abu na gaba shine lalacewar iyaye ko kuma ɗaya daga cikin iyaye. Kun ga wannan ma yana janyowa dole yaro kuma lalace. Idan iyaye ba su da nagarta, babu yadda ɗansa zama nagari. Na'am. Kamar yadda Larabawa suke cewa, innal ina'a billazi fihi yandahu. Wato idan aka gaya mutum wannan, an yabe shi ko an yabi iyayensa. Wato makayi, container kenan, makayi kamar kofi ko tukunya ko buta ko menene ko flas. Shi makayi abin da ake zuba wani abu a cikinsa, yana zubo da abin da aka zuba masa ne. Bayan za ka zuba shayi a cikin flask ya zo maka da ruwa fiye wata. Bayan za ka zuba kunu a cikin kwano ka zubo da fara. Duk abin da ka zuba shi zai fito. To saboda haka duk abin da idan mutum ya samu iyaye na gari suke masa tarbiyya, shikenan sai ga ya fito mai tarbiyya. In kuma marasa tarbiyya ne, za ga ba shi tarbiyya. Sai dai akwai wanda mata suka cewa kiwon Allah. Za ka ga mutum ina ciki, ina da iyaye marasa nagarta, sam marasa galihu, amma wallahi ya fito shar da shi, halaye nagari, zuciya mai kyau, ƙwarai da gaske ana samun wannan, su kuma suna da yawa. Shi ne ake cewa kiwon Allah. Ba iyayensa ne suka taimake shi akan wannan ba. Na'am. Shi kuma wanda yake da iyaye nagari ya fanɗare, sai ake kiransa fanɗararre. Za ka mutum da iyaye nagari amma kuma fanɗare, ba irin su ba ne, sai ce albasa ba ta halin ruwa ba. Allah ya kiyaye. To ka koyaushe so ake a sabi wato nagarta a cikin mutane, mutum ya zama salihi. Kullum so ake mutum ya ci gaba da sanin Allah kuma ya ci gaba da zama salihi. Idan dai baka sanin hanyar Allah, ba za ka zama salihi ba. Sai dai mutum ya ta wato ya ta yawo a cikin ɗimuwa, ya ta ɗimaucewa. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akan wannan nukta da nake magana akan lalacewar iyaye biyun ko ɗaya daga cikin su, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin da Abu Hurairah ya rawaito, yake cewa ma min mauludin illa yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Duk wani wanda aka haifa, annabi ce duk wani abin haihuwa, babu wani abin haihuwa face ana haifarsa ne musulmi, shi alfitra, an gane ko? Duk mutum a duniya, ko a ina aka haife shi, ko a Isra'ila aka haife shi, a cikin Yahudawa maƙiya Allah, maƙiya musulmi, Yahudawa da suke kashe musulmi a Palestine da Gaza, ana cewa Gaza, Gaza ne, an gane ko? Ba Gaza ba ne, sun bata sunan, gwarawa ne turawa, sai Gaza, Gaza ma ce Gaza, an gane ko? Gaza suke cewa Gaza ko Gaza, Gaza ba Gaza ba ne, Gaza. Ana cewa Gaza al-Izza, wato Gaza buwayayya. Amma sun haɗu jaraba Allah subhanahu wataala. To ko a gidan Yahudawa, ko a gidan Yahudawa aka haifi mutum, musulmi ke fitowa. Ko a fadar Paparoma na Kiristoci aka haifi mutum, musulmi ke fitowa. Ko a ina ne aka haifi mutum, musulmi ne. Duk musulmi Allah yake halitta dan adam. Duk wanda aka haifa musulmi ke fitowa duniya. Sai dai annabi ya ce iyayensa Sai su mai da shi bai Yahudu idan Yahudawa ne, ko kuma su mai da shi Kirista idan Kiristoci ne, ko su mai da shi ba majuse masu bautar rana idan masu bautar wuta, ko idan majusawa ne. Don wannan shine musiba. Amma kaga idan musulmi ne shikenan, alhamdulillah, ya fito cikin Allah ko zai ga bismillah, zai ga uwar sana alwala, zai ga baban sai alwala, ya fita masallaci an kiransa. Amma dan ƙaramin yaro dan shekara 4 kace baba ana kiran ku, daga ji kiran sallah, baba ana kiran ku. Eh, ya san baban sa ake kira, baba zai ga ummarsa ana kiranta ba, don ya san yawwa. Don kun ga su mata zuwan su masallaci ba wajibi ne kan maza, su halal ne kurin, ba ma musahabi ba ne, an gane ko? Yawa, ba ma musahabi ba ne. Zuwan mata su zo su sallah masallaci kawai abin nan halal ne, ya halatta. Amma namiji wajibi ne sai akwai larura. To saboda haka, to wannan kenan. Abu na gaba na dalilin wato lalacewar matasa shine al-yutum. Wai mai al-yutum? Shine maraici. Kawai mutum katsan sai babansa ya mutu, dan ƙaramin yaro sai babansa ya mutu, ko kuma ya fara tasowa sai babansa ya mutu, sai kaga an rasa wanda zai kula da shi, ko daga cikin kannan uba ko yayyansa ko unguwa ko hukuma, sai a kasa kula da yara. Kaga a wasu ƙasashen za ga akwai kula ƙwarai da gaske da wanda suke marayu a ta ɓangaren hukuma, ta ɓangaren mutane masu hankali, masu ilimi. Ana da gidan marayu da kulawa sosai, ta yadda kun ga maraya lokacin babansa yana da rai, ya riga yanzu ya rasa wanda yake haƙilo saboda shi, ya bashi abinci, ya bashi karatu, ya masa wasa, ya masa hira mai kyau, yawa, ya sashi akan turba ta gari, ya riga ya rasa wannan. To wannan sai ga cewa kawai ya shiga cikin sai me zai ringa ziyartar sa? Bakin ciki da wahala da talauci shi zai ringa ziyartar yaron. Shikenan sai je shiga cikin wasu abubuwa marasa kyau, ko sata, ko shan, ko shaye-shaye, ko kuma sai da wato kayan shaye-shayen, saboda ya riga ya rasa mai taimaka masa, mahaifi kenan. Saboda haka kun ga kenan, daga cikin wato zan fara faɗar mafita shine a ringa ƙoƙari ana kula da marayu. Duk sanda aka san idan ana da wani ginshiƙin rayuwa na kula da marayu, ba wai sai an mutum ya mutu ba a rasa ya zai da 'ya'yansa da matansa. Ko da matan ne ma suna son buƙatar a taimaka musu ƙwarai da gaske. Mata ma suna lalacewa idan suna fanɗarewa idan mazan suka mutu wanda ba su da galihu. To abu na gaba, saboda lokacin kiran sallah ma ya kusa, shine wato yawan kuɗi, kuɗi su yi mutum yawa. Da yawa za ka cewa idan kuɗi suka mutum yawa to yansa sun lalace, saboda wanda baya da kula da addini a cikin zuciyarsa da kuma halayensa da rayuwarsa, sai ya saka wa 'ya'yansa duniya. Kaga ƙan ƙaramin yaro yana ƙyatta ashana da mota, sai abin da ransa yake so da mota, su lalace. Ba na manta akwai wani ƙaramin yaro, wani limami a Saudiya, a Jidda, lokacin na zuwa in daɗe a gurin a Jidda, sai ke huɗu ba ɗan ƙaramin a lokacin bai fi shekara 17 ko 18, amma limami ne. In kun je da ke huɗu ba uwa babba, saboda zama da malamai, zama da manya, yaro amma mai hankali irin na manya, saboda ilimi da zama da manya da koyi na gari. Yana gaya wa Larabawa na ɓangaren can cewa iyaye ku yi a hankali. Kun ga huɗubar da ya kawo, ya yi magana akan suratul Fajr, fa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Kalla. To ina magana akan jarraba da Allah yake mutane. Allah zai jarraba jama'a da dukiya ko talauci. Ko ne jarraba ce fa. Allah yana taimakon ka ne ka bi shi, ka more, ka shiga aljanna. Wannan jarrabar da Allah ya ni'imta ka da ilimi ko mulki ko kuɗi, to Allah yana son ka yi ƙoƙari ka bi shi. Duk abin da Allah ya baka sai ka bi Allah da shi. Da Allah ya jarraba ka da talauci da kuku da kakanika, sai ka jure, ka yi haƙuri, kuma ka bi hanyoyi na halal dan ka rayu kawai, ka nemi rayuwarka. To wannan ma daraja ce a gurin Allah kake tare da ita. To sai ke cewa mutane suna sakawa 'ya'yansu dukiya, suna lalatawa. A can ma haka ne, za ga yara, ƙananan yara suna hawa mota, wata 3 mutum ya kashe mota, sai a sai masa wani. Ga babban da yake yayi sa'an babansa ba shi da keke ma, balle babur, balle mota, ina shan wahala gurin yadda yake kai kawo. Amma ga ƙananan yara ana ba su motoci suna, saboda kuɗin banza ne, suna lalata su. Babu shakka wannan musiba ce yan uwa, musiba ce kabira jiddan. Na'am. So da haka idan kuma kun san abin da ke janyowa bayan halayen da mutum ke kasancewa haka na lalacewa, idan ko kuɗin suka ƙare to sai ya fi kowa lalacewa. Wannan wanda ke shaba da shagwaba da motoci da wane ne, da kuɗin ko sun ƙare ko uban ya mutu, to shikenan ya fi kowa lalacewa kuma. Wallahi Kun ga ba daidai ba ne, ba a san haka, bai kamata ba a cikin al'umma kowa ya samu halaye na gari. Na abu na gaba dole mu takaita shine al-hurriyyah mutlaqa, wato a ba mutum yanci kawai a sake, kawai sakewa, yaro ya zama sakakke a gidansu. Tun yaro bai kai munzalin hankali ba da shekaru, ba a damuwa yaushe ya fita daga gida yaushe ya dawo. Akwai iyaye da yawa haka, kullum yaro yana kan titi, sai inda ya je, sai inda ya ga dama zuwa, ba masa fada, wala uwa wala uba. Kuma musamman da iyaye mata, tunda mafi yawa iyaye maza suna gurin aiki yawa, ko gurin sana'a, ko gurin neman abinci, ko gurin neman kuɗi. To sai ga cewa wannan shiga da fitar ba kaidi ina lalata yara. Dole ne, dole ne ma mutum ya zama ɗan kan titi sai lalace kurum. To wannan ba daidai ba ne, bai kamata a ban mutum haka ba. Ko kuma iyaye wanda suke barin ƴaƴansu suna sa rigunan da suka ga dama, ko mata ne ko maza ne, ba a kiyayewa gurin suturar da ta dace da addinin Allah, kada a saba wa Allah. Akwai da yawa ba sa damuwa. To wannan kun ga hanya ce mummuna ta lalacewa. Na'am, abu na gaba na ƙarshe a yau shine wato dogon buri. Dogon buri yana sa matasa da yawa su lalace. Kawai mutum maƙocinsa suna da kuɗi, shi ma sai ya samu, suna da kaza sai ya abin nan. Abin da yake bani mamaki, mutane da suke cikin talauci mai yawa, ya kamata hankalinsu ya zama ya koma kan Allah ya ba su kafaf, shine abin da za su rayu a kai, abin da suke buƙata. Amma sai ga mutum yana cikin talauci na ƙarshe, ƙasa ta bakwai, amma wasu yake kuɗi. To kaga hauka ne wannan. Yani mutum bai waye ba kenan, mutum bai fahimci rayuwa ba. Kai da kake buƙata abinci, kana buƙatar kai kuɗi kamar wani, ta yaya zaka kuɗi haka? Ma'ana ba kakka ne zaka iya yi, amma dan mai mutum zai nemi kuɗi? Sai ka nemi kafaf, shine yadda zaka abun da kake buƙata na rayuwa. To wannan ma musiba ce, an gane ko? Kamar yadda na faɗa a guraren karatu da yawa a ƙasashen waje inda na sani, ko ina can ko ina nan wanda nake samun labari, sai a ringa kawo misalai ƙasashe a duniya wanda suke cikin talauci kamar Najeriya. Sai a ce ga talauci amma kuma ba wuta a ƙasar, amma kuma kowa akwai caji a wayarsa. Ba kuɗi amma kowa yana da data. Ba kuɗi mutane kusa da waya babba a hannunsu. To ina ke samu? Amma baki da bai uwa, ya kamata a ringa tunawa. Kaga mutum yana cikin talauci, a da ƙyar ci abinci, amma yana nan da waya, ina WhatsApp, ina Facebook, ina shiga kaza kaza. Kaga a ina ya samu kuɗin, a ina samu? To ya kamata a kiyaye yan uwa. To sai ga cewa duk abin da aka kawo ta hanyar social media yawan tasiri. Wallahi. Ga talauci kuma ga tasirin wahala. Shi ko bature baya son ka. Bature ɓarawo ne, sai dai sace ma dukiyarka ya kashe ka kuma. Allah sauke. So da haka a nan za mu tsaya akan wannan insha Allah, dalilan da suke janyowa. To su kuma ta yaya za a warware wannan? Me solution, me hulul, yani ta yaya za a dace a fitar daga cikin wannan abubuwan? To sai a koma abin da na faɗa ɗaya bayan ɗaya, kowanne sai a kawo masa kishiyarsa. To shine halli, an gane ko? Ya zama cewa ana da al'amura na harkoki da yawa, makarantu da centers na jama'a da na hukuma wanda suke tarbiyyantar da yara, suna samun wato halaye na gari, suna jin izza ta musulunci, ana ƙoƙarin wato kiyaye sallah, a raya masallatai, domin masallaci a yi ƙoƙari a fidda jama'a daga cikin talauci wanda yake wanda zai halakar da su, ko kuma jahilcin da zai sa su fanɗare. To wannan wajibi ne akan hukumomi da kuma afrad wanda suke mutane masu hankali, masu dukiya, masu fada a ji, elders na cikin al'umma da masu ilimi, su kiyaye su kawo wannan wato solutions a cikin rayuwar mutane, wanda shine zai janyo kowa a ji daɗi. Domin idan kace zaka gyara kanka kaɗai, to ba za ka iya gyaruwa ba. Ƴaƴanka dole suna da abokai, sai abokai da waɗansu wanda ba gyararru ba ne. Saboda haka to muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi a cikin wannan rayuwa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. An kiran sallah sai a tambayoyi idan akwai tambaya. Na'am. Na'am, da akwai tambaya. Ko ba gane karatun ba ne? Ya kamata in aka gane karatu a tambaya. Malamai suna faɗa daga cikin abin da ke nuna cewa karatu bai shiga cikin kunnen jama'a ba ko kuma kwakwalansu, kowa ya ƙi yin tambaya.
Amma ba wai sharadi ba ne, yana daga cikin dai abin da yake jawo ba sharadi ba ne. Na'am. Sannan kuma wani sa'in idan ba tambaya ba sai malamin ya tambaya.
Malam, abin da ya sa rashin tambaya ne saboda kamar nasiha ne, gargaɗi ne ga mutane.
Eh.
Wani wanda ko yana yi ko yana da ko akan wani abu.
Na gane.
Kaga zai yi wuya.
A samu tambaya ma na sai gaskiya ne, gaskiya ne. To amma ya kamata jama'a su kiyaye abin da ake so. Wannan magana ce mai kyau aka faɗa, cewa da yawa irin wannan nasiha ce ba kasafai ake samun mutum ya tambaya ba aka yi nasiha, gaskiya ne, saboda ta riga ta shiga cikin zukatan mutane. To amma abin da ya kamata da ita, abin da shawarar da za a bayar ko nasiha kan nasiha din shine mutane su yi ƙoƙari su kiyaye, su yi tarkizi akan abin, mana su mai da hankali akan abin. Kada mutum kawai ya zo ya ji karatu ko nasiha da niyyar kawai cikon lokaci, ba wai da niyyar ya gyara rayuwarsa ba. Kamar yadda malamai suke cewa za a ga mutum ya shekara 25 yana zuwa gurin karatu, amma wallahi ba abin da ya canja rayuwarsa. Kuma akwai da yawa za ka ga a cikin zukatan mutane, wallahi alazim. Mutum yana karatu, wani baya zuwa sosai, duk wata lecture yana ji, yana gani a social media, duk wani abu yana gani a Sunna TV, amma ba abin da ya canja na rayuwarsa, ba abin da ya canja. In ɗan kasuwa ne, in ɗan siyasa ne, in talaka ne, in mai kuɗi ne, in wane ne. To saboda kun ga wannan ba daidai ba ne, zai zama wato uzuri ne. Tunda kun ga mun yi magana akan ilimi, da ne magana akan dalilan da suke janyowa matasa su kaucewa hanyar Allah subhanahu wataala, saboda irin ƙarfin da suke da shi. To na kawo zancen hadisin tambaya, za a tambayi mutum samartakarsa da rayuwarsa gaba ɗaya da iliminsa da kuma dukiyar da ya samu. To sai na kawo zancen ilimi, shine abu na uku ko na huɗu a cikin hadisin da annabi ya kawo sallallahu alaihi wasallam, cewa ilimin da mutum yayi za a tambaye shi me yayi da shi. Kun ga misali ilimin da kai za a tambaya ka lokacin da masalan yanzu mutum ya zauna sai an kai masa, aka kai masa hadisi ɗaya ko biyu ko uku, ko aya ɗaya ko biyu ko uku, aka yi bayani abubuwa ne na wajibi aka faɗa ga abin da Allah yake so a yi, ai kaza ta ɓangaren kasuwanci ne, ko ɓangaren sallah ne, ko ɓangaren haji ne, ko ɓangaren umra ne, ko abin da shafi harkar zamantakewa da iyali ko kasuwanci. Sai zama cewa mutum ya ɗauka, ya ji hukuncin kuma ya yi ƙoƙarin aikatawa, sai abin ya riƙe masa a zuciya. Shi sa daga mutum yana tsoron Allah, yana jin daɗi, zuciyarsa mai kyau, to duk abin da ya ji ko sai ga ya riƙe shi, ba zai manta ba. Dama shi Allah yake nema, kamar yadda sahabbai suke. To wani kuma zai zo ya ji din amma ba zai ɗauka ba, ba shi da ma niyyar ya ɗauka, yana ganin kamar takura masa za a yi, kamar takura shi ake yi. To kun ga babu shakka ya kamata a shiga taitayi. Ilimin da ka ji mai kai da shi, Allah zai tambaye mutum ranar kiyama. Yau shi sa kaga duk abin da mutum bai gane ba, kada mutum ya bauta Allah a cikin jahilci. Sai ce malam ina buƙatar ƙarin bayani akan abu kaza misali. Yau in kuma mutum ya gane shi kenan abin da ake so mutum ya ci gaba da aikatawa kuma ya nasiha. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sahih yake cewa ballighu anni walau aya. Ku yani ku isar da saƙona ko da aya ɗaya ce, ko hadisi ɗaya, ko ta maganar malamai guda ɗaya sahihiya. To kun ga ba na jin akwai duk duniya ba wani musulmi da yake da jahilcin da ce bai san aya ɗaya ba ko hadisi ɗaya, babu wannan. Yawa komai rashin karatun mutum ya san aya ɗaya ko hadisi ɗaya. To kaga kenan ba ɗaya kawai ake nufi, in ka san biyu, in ka san uku, in ka san huɗu, in ka san kaza, kai ƙoƙari kai tasiri a cikin rayuwar mutane. Domin kun ga shi tasiri mai kyau abu ne wato akwai amfani a cikinsa, tasiri mara kyau ba shi da amfani. Akwai mutumin da za ka ga cewa ya taso da shekarunsa, maimakon ya zama cewa wa khairul ayyam khawatimiha, kamar yadda malamai suke addu'a, Allah ka sanya wato ƙarshen rayuwarmu yafi kowanne kyau. Kun ga ba abin da ke haka fa wallahi azim. Kana girma kana ƙara nagarta, kana ƙara kyautata tsakaninka da Allah da tsakaninka da mutane. To wani ko za ka ga cewa saboda tasirin gurin da yake zaune yana girma yana ƙara fanɗarewa Allah, yana ƙara mantawa da haƙƙin addini, yana ƙara rashin sha'awa akan addinin Allah. Kuma kamar yadda kun ga wani daga cikin ɗalibai tambaye ne tun daga jiya ne ko kuma yau ya fara min wannan magana da safe, cewa ga babansa yana shekarunsa suna nisa, mana yana ƙara shekaru, sai ga cewa kuma yana sako-sako da addini. Jiya ke gaya mun koyau, ɗalibi na ne. Saboda aka yi wa babansa addu'a, yana ƙara sako-sako da addini saboda ya cancanta abokai wanda suke arna ne, kuma abokan nasa arna yake yi saboda aiki a gurin aiki. Har ma yake ganin cewa yarsa za ta iya auren Kirista. Wallahi al'azim.
Da can ba haka yake ba. Yake ganin shi kuma ɗan da yake mun, da ya kawo mun ƙara, ya kawo mun koken na babansa masa addu'a, shi kuma babansa yana cewa dan ka auri kirista sai me? Ka je ka auri kirista, dole sai ka auri ƴan musulma. To kun ga wannan musiba ce, musiba ce. Da ku san ba haka yake ba, ai shekaru kuɗin da suka wuce ba haka yake ba. To kun ga wannan duka abubuwa ne wanda ya kamata a ringa tunawa. Kar mutum ya yi sako-sako, kada mutum ya lalace, kada mutum ya yi sanyi da addinin. San kai sanyi ka cuci kanka, tawaya ce mai girma. Yanzu kana mutuwa sai ganka a gan mala'iku, shikenan abin da kai za a lissafa maka. Gashi na a cikin hadisin Abu Dharr wanda yake cewa ƙarshen hadisin da yara suke cewa ya ibadi, ya ibadi. Ƙarfe 8 ake tada sallah ko? Na'am. To zan faɗa na ƙarshen shine hadisin ya ibadi. Kuga ya ibadi ta ƙarshe shine annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce hadis qudsi, ya ibadi inna ma hiya a'malukum, ya ku bayina kadai dai waɗannan ayyukanku ne wanda ake tara muku, uhsiha lakum, ina kiyaye muku su, ina tara muku su, ina rubuce su, wa kullu shay'in ahsanahu kitaba, duk abin da kana rubuta mai kyau ko mara kyau, thumma uwaffikum iyaha, sannan zan cika muku kuma ran alkiyama cikin aljanna kenan ko a jahannama. Faman wajada khairan falyahmadillah, duk wanda ya samu alkhairi ya gode wa Allah. Alhamdulillah ka tsira, mahaifanka sun kyauta, abokanka sun kyauta, gurin aikinka ya kyauta, garinku ya kyauta, shikenan alhamdulillah, falyahmadillah. Wa man wajada ghayra zalika, duk wanda ya samu wani wannan shi tace jahannama, fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa sai kansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.